Wacce kake wani
Ɗaya, ɗaya, ɗaya.
Me na yi maku? Inna lillahi wa inna
Wannan ba namu bane.
Ƙarya kake, ba namu bane kai.
Wallahi na.
Baka san cewa gari ya rikice ba, duk ana ta kashe kashe a gari.
Na cewa Eh, kuma ya ji Hausa, wannan ba musulmi bane.
Ka gudo daji ko? Ƙarya kake.
Wallahi musulmi.
Ƙarya kake.
Wallahi musulmi.
To shikenan. In namu ne kai, karanta Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ya daidai? Ya yi daidai ko bai daidai ba?
Wallahi tallahi.
Ya to ba kai ne tambaya ba.
Ya dai karanta, ni din ma ka san ai ba nuna te ba Fatiha.
Ni ma kuma ka san haka take.
Wallahi.
Ba ni da kai.
A'a, amma tunda dai ka riga na dai ji amanta ka dai kawai in ma wankan kai in ma me kai.
Kuma dai- Ka In ma burin burin sai mana dai kai.
Na gode.
Wato ka san abin da yake damuna, yake daga mun hankali, to hankali na biya tashi.
Me yake daga ma?
Na bi kasuwancin gaba ɗaya sai kashe kashe ake, ba masa katsinken ka.
Ai ba ma cikin kasuwa ba, amma fara fitowa waje ana ta kashe kashe.
Abin ai ya zo nan.
Ai ya zo nan. Ai banda kashe kashe ba abin da ake.
Kai, to Gwamnati ba za ta ɗauki mataki ba yanzu akan wannan abu, tana gani ta zuba
Abin ne yawa. To ba gashi nan tana gani ana ta kashe kashe ba.
Amma kamar gwamnati ba san darajar mutane ba, ana kashe kashen ba ya to cikin gari ba.
To Allah dai ya sauke.
Wannan ba ɗauki mataki ba kuma zai
Ai wata ran ma in ba a yi hankali ba, kashe-kashen wallahi sai ya zo ƙofar gidajen mutane.
Ƙwarai kuwa.
Kana ci kana gani har ƙofar gida za a zo ana kashe-kashen wallahi.
Wallahi a ƙofar gidanka kuma a yinda za ka yi a nan za a yi ta kashe kashen.
Allah ya sauke.
An ko kasuwa za mu wuce ne kawai.
A ai kashe-kashen ne yawa a kasuwa ba.
In ka je ma ba daɗi, za ka ga ba masa ka tsinkewa daɗi saboda
Kenan. Je ni watsa ruwa zan yi.
To ni wa nan din zan mu ƙarasa ka, amma wannan kashe kashe ba ƙaramin yawa.
Ai Allah ya
Abun ba kyau malam.
Kashe kashe. Muna dura a cikin gida ana kashe kashe a bakin kasuwa, ana kashe jama'a. Zinnan a bakin ƙofar gidana. Yara su biyu suna hira. Suke cewa an fara kashe-kashe a bakin kasuwa.
Kashe kashe.
Kashe-kashe.
Ka ce jihadi ya zo.
Madalla.
Ba zama an saci dan barau.
Ka san kutun da abu nan dama ya riga ta azzara, an yi ɗaya ba biyu ba ba uku ba.
Kai.
To ba za mu haƙura ba.
To yanzu fa ba wai zama zami ba. Ni kai in ka shirya, ni da ban shirya ba shiga zan yi in shirya.
Ina ga tarin.
Kawai ma da wani irin ba abin da ba zan ɗauka ba. Ba irin fitar da ba za a yi ba.
Yanzu zan wasa wuƙa ta kawai ka zo.
Ba matsala, sai mun haɗe.
Bakin kasuwa.
Kashe kashe.
Ruta.
Abin da nake so ka fuskanta, ni fa gaskiya na fara gajiya da wannan zaman iskan fa.
Wallahi ba kai kaɗai ba.
To sana'a ma an kaje ka tafki nan ka tafki nan watsewa take.
Ni gaba ɗaya ma so nake na fara da ko saboda gaskiya.
Finiya, me kuke yi a nan gurin?
Ai muna nan muna ɗan tattaunawa akan
Muna tattauna lambarin riƙar rayuwa, abubuwa sun
Amma dai ku dai wace manta ne.
Me yake faruwa?
Ga gari can ya fara ɗaukar wuta. Ana ta jama'a ana
Yan uwan namu ake cuta, ana musu wulaƙanci.
To gurin ga muku gaskiya. Saboda haka duk mai makami sai ya je ɗauko. An fara kashe-kashe a cikin gari.
Ka je kai shirin ka, zan koma da shiri na.
Akar makallahu ba komai, yanzu da akwai giduwai ma yanzu zai ba kunci kiyama.
Salamu alaikum. Ya ki jaka kina rufe ƙofa ga wata.
Wallahi zan je nan kan tudu ne.
Kan tudu za ki je? Ke ki san me ake akan tudu, faɗan da ake? Ni ma yanzu fa gudowa fa na yi fa na zo nan fa.
Fada.
Mu shiga kawai daga cikin je miki bayani.
Kabilanci
Mu shiga.
Kin ɗau jaka, ke ina zaki tafi?
Ni wallahi mai gida ba zan iya ba fa. Wo ana ta fada a gari, yanzu an gaya min ana fada, ana kashe-kashe cikin kabila da kabila, ba zan iya ba.
Wani shegen ne ya gaya miki?
Shi sa gana da koyi hijabi na sa saboda ka fita a gane ni.
Wani shegen ne zo ya gaya miki ci ana faɗa a garin
Kawata ne ta zo ta gaya muni yanzu yanzu ne.
Amma wannan kwai mara mutunci. Ni da nake a garin nake mai gari, ba ana rigima a gari na ban sani ba, kuma yanzu fa daga wajen nake.
Ha mai gida, ba zai yi ba zuwa kashe ni ba fa.
In ma ba za a yi faɗan nan sai na sa hannu a yi, in na ce ba za a yi ba, ba za a yi ba. Kuma yanzu a ce ana rigima ban sani ba.
Mai gida, gaskiya ba zan yadda ba, ni dai kawai ka sa abin yi gaskiya.
A to bari zan je fadan tara jama'a in ji in ma faɗan ake, in na yi ne a yi, in ma wane ba ne a bashi. Ba za a zo a tayar mun da hankali a gari ba. Wannan ƙarya kawai sharri ne. Dala dala.
Gaskiya.
To abin da nake so da ku, duk mutumin da kuka san bai san wannan magana ba, aka gaya masa. Ku dinga zazzagayawa kusurfa kusurfa, loko loko, duk inda aka san kabila ina gurin, to a far masa, ko yaro ko babba, babba ba yaro, a farwa mutanen nan, kar kowa ya kai labari gun.
Waɗannan ma yanzu da muka je, sai da muka je har kan tudu. Duk wani mahaluki da ka sani yana motsi a area nan yau ya zama a ƙasi.
To abin da nake so da ku, tunda Allah ya sa aiki ya fara kyau, kun gane aiki, saboda haka yanzu akwai tudun Mangul, can za mu je, su ma akwai su, ko ba gaskiya ba?
Ai kamar sun gama sun ƙare kawai.
Kai ka yi zukun baka ce komai ba.
Ai ni ta ɓatacciya ce, jira kawai nake in ganna a gun.
Allah ko?
Wallahi.
Ai na ga baka da imani ko misƙala zarra. Kuma in mun dawo, duk mutumin da bai sani ba, a dinga bi kusurfa kusurfa, loko loko, ana gaya mutane fa ga fa jihadi ya zo.
Ai abin da nake faɗa ma, duk inda akwai sassan maza Madoka an riga an gama.
Ku zo mu je.
Ana washi ne?
Eh, washi nake bawa.
Za ka saran ice ne?
Ice. Kawai saran kai ne.
Yadin me?
Ke ba ki san ana zuwa a cikin gari ba?
Don ana rigima a cikin gari fa.
Ai ko ba wani ke aiki ba. Kuma aiki a cikin gari su ne kuma na jihadi kawai.
Dawo! Dawo, ina kiran ka, ba za ka dawo ba? Ka ji da Allah yawo. Kana to zan sa. Ina faɗa a cikin gari. Ka ɗauki da makami ka fita da shi. Ana zaune lafiya ka
Lafiya kalau, da ƙoƙari. Alhamdulillah. Ya aka ji da jama'a? Ai ina idar da sallah sai na zo na zauna. Allah sarki. Wallahi Allah sarki. Ai na zo, ina zuwa gida. Ka san a masallaci nan muke sallah.
Eh, ƙwarai kuwa.
Mun idar da sallar asuba. Sai na ji liman ya ce a karanta ƙul huwallahu kafa uku. Na ce to ga ƴan uwa mamatan mu kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Eh, Allah ya kyautata makwanci.
Ai an addu'o'i yau.
A'a, an yi addu'a, addu'a babu ya.
Ƙwarai kuwa.
Kowace uwa ce.
A na ce an yi addu'a.
Kowace uwa ce addu'a.
An zabgo.
Saboda haka da Allah gurin ka na zo. Gurin ka na zo da Allah.
To.
Yan kuɗaɗe za ka juya mu.
Ye?
Yan kuɗaɗe.
Kamar nawa?
Kamar 1000.
1000?
Yan kuɗaɗe nake so za ka ɗan juya min da Allah, kamar 1000.
1000?
Ƙwarai kuwa.
Ashe ba yawa. Wallahi na ɗauka.
To ko zan samu 3000?
Ye?
3000. If you have 3000, it's okay.
Dubu.
Eh, ƙwarai kuwa, 3,000 sun It is enough.
Eh, ta sun Na gaya maka 3,000 sun yi.
Haka ne.
3,000 sun yi.
To.
Da Allah ya sa da kaman jiya ne.
Kuma gari wai an a ce wai a gari a ce kana ɗaya sai a zo a sace maka makami.
Wallahi tallahi.
Muna zaune, wallahi yaro ya zuwa kan kabu kabu ya saci adda.
To ai gashi nan ya ɗauka ya daɗa jefarwa.
Ni ji nake ɗan gidan soyi ba ne, a sai ɗan gidan Malam Abashe ne.
Dan gidan Malam Abashe ne. A baka ga akan babur ɗin uban
Muna a'a, ai babur ɗin ma na rigima ne.
To.
Eh, a kotu ka san ɗan ma a kotu yake aiki.
Eh, na sani.
A rigima yake wannan babur.
Ministry ne.
Eh, ma a ministry yake.
Eh, ministry ne.
Ba ni ban 3,000 nan huce.
Kaga da Allah ya sa kaman jiya ne.
Haka ne.
Da 6,000 zan baka.
To.
Da kaman jiya ne 6,000 zan baka.
Da kaman jiya ne.
Eh, amma tun da ka zo yau, wallahi ni ma hidin da jama'a ana Kwarai kuwa ana rigima.
Ɓangaren su da ɓangaren mu.
Allah ba mai rabo sa.
Na ce ana rigima dai.
Kwarai kuwa.
To za ta shafe ka.
Ba za ta shafe ni.
Wallahi sai ta shafe ka.
To ƙarya kake.
Allah sai ta shafe Za ka ga tsiya.
Na ce maka akan ka zai ƙare. Ba.
Ba dai ana rigima ba.
Za ka dai
Ɓangare biyu da ɓangaren su da ɓangaren mu. A idanka mun ɗebi gawa ta kai mutum 200 da wani abu. Wallahi sai ta shafe ka.
Wanda kwanan sa ya ƙare.
Kai ma kwanan ka zai ƙare. Tunda dai kulli nafsin za'iqatul maut.
Haka ne.
Duk wanda ta zo sai ya tafi, ba makawa.
Tunda ka'idodi na hannunka suke.
Kuma almaut qalilan sababu kasira.
Kwarai kuwa.
Wani hadarin mota, wani gini zubo, wani ƙone da man gyaɗa, To kai kuma za ka ga makomarka, za ka ga ajalinka.
wani tuntube, wani abu zai ƙare. A makoma na?
Wallahi sai ka ga tsiya. Sai ka ga tsiya.
A kai dai za ka ga tsiya.
To shi ke.
Duk zai da kanka zai ƙare. Ai ka zata dan uwanka alheri.
Ka san abin da nake so gaya ma yake ta damuna? Wallahi yanzu wata yarinya ce nake so. To ni halayya
Ko dai Hafsa ne ta kwalwa kake magana?
A'a, ni ba ita nake
Ai na san baka da budurwar da ta wuce Hafsa ta kwalwa.
Da ne ai. Ai wannan dai santa nake da gaske. Tana ji matsala ta da yarinya ita ina son ta kuma tana so na. Gashi kuma tana da biyayya. Amma matsalar ta guda ɗaya ce. Ɗinki take sa irin tight ɗin nan, 'yan ƙananan ɗinkuna ɗin nan, 'yan ƙanana, kaga ta sa wani lokacin da gaba ɗaya hannunta duk ana gano shi. In ta ɗaga rigarta kana gano irin za ka dinga ganin Jikinta ya fito.
jikinta. Yanda ka san dai baturiya.
Yanda ka san halayyar tura ta ɗauko yarinyar, ko da ke ce ba ma ba ita kaɗai ba, ya zama kamar ruwan dare yanzu. Duk ƙannayenmu da kake ganin 'ya'yan musulmai wallahi sun ɗau irin wannan halayya wadda take ba ta da amfani.
Wannan ba ta da.
Sai kaga abin yana ɓata rai in na ga irin wannan shigar.
Yara ƙanana.
Wallahi yara ƙanana.
To ban da tsinan bashinka ba. Wato abin da yake faruwa shine kar ka ga laifinsu.
Kamar yaya?
Laifinsu ba laifinsu ba ne ba. Laifin iyayenmu ne. Iyayenmu ne maza da mata duka laifinsu ne. Wato abin da yake faruwa, za ka ga cewar yarinya tun tana ƴar ƙarama, tun bata san mecece ita ba, bata san kanta ba, za ka ga iyayenmu sun wa yarinya ɗinki, an gutsara nan, an yaga can, an manna can, an tsuke can. Yarinya tun tana ƙarama, to haka za ta dinga girma tana zama cikin tsaraici, cikin tsaraici. In ta girma, idan ta sa kayan mutunci sai ta ji ta bambara kwai. To amma idan har zai zamana cewar yarinya tun tana karama a riƙa suturta jikinta, a nuna mata cewar ga baki ɗaya duk macen da za ta bar daga nan zuwa nan ya fita ma al'aura ce, to za ka samu yarinya idan ta sa wannan kayan kunya za ta ji in za ta fito. Amma yanzu za ka ga uwa da kuɗinta za ta, uba zai je da kuɗinsa ya siyo kaya ya ba wa uwa, uwa kuma ta ɗauka ta kai wa tela ta ce ga irin ɗinki, har karɓowa ake gidan ƙawa a je ai wa yarinya yar ƙanƙanuwa wai style tun tana yar ƙarama, a bar yarinya kanta a buɗe ba ɗan kwali.
Baka sani ba, shi kansa wannan kayan da ake cewa ka siyo yadi 2,000 ko 1,000, ka zo ka gutsutsura shi, ka gutsutsura shi, ka lalata shi, almubazzaranci ne, ba kyau. Allah ba ya san
Almubazzaranci ne, cikakken almubazzaranci. Saboda haka zaka samu cewa wannan ba laifin yaran ba ne, domin haka suke yawo a gaban iyayen suna gani. To wannan ya saba da al'adar mu ta Bahaushe, ya saba da addini ma, ba al'ada ba. Saboda haka ba al'adar Bahaushe ba ce wannan. Duk Bahaushe an san shi da kunya. Bahaushe mutum mai tarbiya, ko allo, ka san allo shine sarkin biyayya. Idan ka ajiye shi inda ka ajiye shi ba zai motsa ba. To ko Bahaushe ko allo bai kai Bahaushe tarbiya ba, bai kai shi biyayya ba. Amma gabaki ɗaya an samu yara gaba ɗaya sun taso da irin wannan mummunar ɗabi'a. To ni dai abin da zan gaya maka, shawara zan baka, wannan yarinya tunda Allah ya sa kana son ta, to shikenan, ka neme ta kai mata nasiha, Ka ba ta shawara kuma ka nuna mata munin wannan abu, abu ne mai matuƙar muni.
Gaskiya.
Wannan ki dinga yawo tsirara kina fita da tsiraici
Rigimar ta ni ba yanda nake so ta yinga yi, na san ba zai yi ba, amma zan yi ƙoƙari in gaya mata, saboda ina so ne ta yinga sa hijabi da irin kayan da addini ya shimfiɗa a ya mace ta sa, ta suturta kanta, ta rufe kanta. To ta saba da wancan tsiraicin, ba za ta iya wannan ba, amma zan yi ƙoƙari.
Kar ka tsawwala, ba sai ta sa hijabi ba, akwai mayafi ma na mutunci, akwai sunan rufe jiki, rufe duka jikinki, yana nan ga sunan. Ai su sun san kayan mutuncin, su sun san sutura irin ta mutuncin. Haka zo ni rannan muna tare da ni da wannan, ya sunansa, Sani mai zayyana, muna tsaye muna hira, sai wasu 'yan mata suka zo wucewa da irin wannan dai munanan shigar ta banza. Sai wani yaro tashi ya biyo suna ku watsatsu, idan ka taku ji watsatsu. Suka tsaya suka ce, "Dan me yaro kake mana irin wannan kiran?" Saboda haka sai iso ike gaya musu cewa garin ku ne da kayan da ba na mutunci ba, ni ko na san duk wata sa wannan ba 'yar mutunci bace, ina mutunci ya sa wannan.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Watan alolo, na je gun yarinyar nan, mun yi magana da ita kamar yadda ne ma magana a baya, kuma kake ka bani shawara akan in je in same ta in mata nasiha.
Kwarai kuwa.
Wallahi inda sauka ta nasiha ne mata.
Sauka?
Eh, in ana yin sauka ta nasiha ba.
Wato saboda nasiha har sauka kayi?
Na yi mata Na janyo mata hadisai, na gaya mata ayoyi na Qur'ani da aka ce su suturce jikinsu, su kame duk wada ko ina ko gashi al'aura ne.
nasiha. Da Hausa ka gaya mata ko ka jawo Larabci tukun? Ka san ko mutum ya ji kana bayani da Hausa bai cika jin tsoro ba, ba cika wani tsoro abun bai cika shiga.
In ka gaya mutum Larabci ba ji yake ba ai.
A'a, ka jawo ka fassara.
To ai
mutum zai gane, sai aka kamar kirkira kai ai.
Haka ne mata ranan nan ma da ina mata magana akan ina mata nasiha akan dinki da take sa dingalallu, wallahi shine ta canja ma take min rashin kunya. Da wani ta juya ta ce, "Kaga garin nan, kaga garin nan."
Garu dai wannan garu.
To wallahi kamar garin nan nake gaya haka ce min yarinyar nan ba, saboda rashin mutunci. Kaga auren ta zan yi.
Amma wannan yarinya wato ta riga ta yi nisa, ba ta jin kira.
Kuma ba wani abu ne ya jawo ba, akan ne mata nasiha ta daina sa dingilallun ɗinkuna.
Wannan dai kayan ne da take yawo da shi.
Eh, shine bana so, tunda auren ta zan ba zai yi kuma ta tsiraici ba, mutane suna ganin ta.
Kuma iyayen suna gani.
Kuma ni abin da nake gani, wallahi da na san telan da yake mata ɗinki sai na je neman wulakanci.
A to wannan banda abunka kuma kai man wulakanci, shi ba aikin sa yake ba, ai gumin sa yake. Yanzu nan na je shago aka da Sa'udullahi Taro da yana ɗinki, na same shi, wai maza ma yanzu irin wannan ɗinki suke, wani ɗinki ni ne ban gane irin sa ba.
In
Gaba daidai baya daidai, sunan ɗinki kenan.
Sai
Na yi man nasiha da na takura ma, ina cewa Audullahi Taro da ɗinkin nan da kake yi fa bai kyautu ba, kai wa mutumin nan nasiha. Sai ce zan zo bata mara abinci. To abin da nake gani, wato ni telolin nan gaba ɗaya sai nake gani kai ba ma laifin su ba ne, mutum ne zai takura ya ce ga abin da za a yi mai, a yi mai.
To Ya ba laifinsa ba ne?
kowa ta sa tafi.
Ka fi jin tsoron wanda zai zo ya ce kai ma ɗinki na wulakanci wanda shaitan yake so, ko Ubangiji ya fi jin tsoron su telolin?
Gaskiya ne wannan, ka zo da magana.
Ba sai ka duba ba, Allah shine abin tsoro.
In ka yi da kyau
Duk abin da zaka samu in dai ba Allah a cikinsa ba shi da wani amfani.
Gaskiya ne.
Wata haramun ko kuma dan ka samu wani kuɗi da kake ganin ta nan zaka same shi sai kafir da ba ai ba shi da amfani.
Ƙarshen kuɗin ma ya ƙare a yi amfani.
To abin da ake ma magana kenan.
Kuma abin da nake gani bayan haka ma, duk mutumin da ka ga yana wulaƙanta 'ya'yan jama'a ko yana son ya gansa a watsa a lalace, to na samu haka suke, na san ma baki shi.
Kware kuwa.
Amma ni abin da zan baka shawara ko, to wannan yaran tunda dai har ka yi mata nasiha ta ƙi ji, kaga kai ba kai ka haife ta ba, kai ka halicce ta ba. To tunda dai kai kuma 'yar mutunci kake so ka aura kamar yadda kake dan mutunci, dan mu ko allo bai kai mu biyayya ba, kaga shine in an jingine shi baya motsawa saboda biyayya. To mu ko allo bai kai mu biyayya.
Gaskiya ne.
To saboda haka mu ba za mu ɗauko macen da za ta zo ta watsa mana tarbiyya da mutunci ba. Irin wannan da kake gani, shaidan ya riga ya musu huɗu ba, ya musu digiri, sun yi digiri a sako, ba za su taɓa ji ba. Saboda haka ka batta ka je ka nemi yan mutunci. Akwai wata yarinya tana nan Hafsa a nan kwalwa, ni zan haɗa ka da ita, yar mutunci ce, da ka ganta kamilalliya, akwai biyayya. Ita ma kullum ga carbi kus kus.
Yawwa.
Allah ya sa je har zuciya.
Yawwa, abin da zan ce Allah ya sa
Kar ka ji komai. Yanzu abin da zamu ka gane ba tsaya zamu ba, ina so in je kasuwa, in ba wani nan na san ma ba wani abu kake yi ba. Mu je ka raka ni, akwai sayayya da nake so na yi. Mu fara biya ta gurin mai zayyana Sani mai allo, dan ya ce zai bani sako shi ma. Ka Allah ya sa mu dace.
Tau tau tau, sa'a ne, sa'a ne.
Ya kai?
Ai ganin ka ne kana tayawa da sanda, baka san abin da yake faruwa a gari ba.
Me?
Ana nan ana ta kashe kashe a gari, ana ta kashe kashe a gari.
Alhamdulillah. Me ya faru? Me aka yi?
Kawai ana nan ana ta kashe kashe.
Kashe kashe, ban gane kashe kashe ba. Da dagon mu ake kashe kashe.
Ko kuma da daban wasu ake kashe-kashe?
Inda ka
Ko kuma da waye ake kashe-kashe?
Inda ka bi hanya ta cuɗe kasuwa duk. Kasuwa kawai kashe-kashe ake yi.
Ka san abin da za a yi?
Me za a yi?
Ni nake a ce mota ce.
Gaskiya ne, ɗan auta.
Ni turkan jaki, kaga arziki kaga tsiya.
Gaskiya ne.
Ni raga mata masa a jani a nesa, kowa ya jani kurkusa ya ci kundin ubansa.
Kai kuma da musar takarda ba.
Ni likafa ne mai afin dole.
Gaskiya ne.
Inna lillahi, yau gawa za ta.
Kaga ba zama.
Lahira za ta.
Ba zama kenan, mu je kawai.
Lahira za ta.